أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba mu gushe ba ƙarshe-ƙarshen suratul Nisa. Suratul Nisa. Mun fara aya ta 171. Ya ahlal kitabi la taglu fi dinikum. Sai lokaci ya riske mu a ko? Yan fara tana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة. انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد. سبحانه أن يكون له ولد. له ما في السماوات وما في الأرض. وكفى بالله وكيلا.
Na'am. To shine kamar yadda muka fara satin da ya wuce, yake cewa ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, ya ahlal kitabi. Za a kira su gaba ɗaya. Kenan an kira Yahudawa da Nasara duka biyu. Domin an ce ya ahlal kitabi, wato su ake nufi. Aka ce la taglu fi dinikum, aka ce musu kar ku zurfafa a cikin addinin ku, wato kar ku ƙetare iyaka. Kar ku ƙetare iyaka, na. Kar ku ƙetare iyaka a cikin addinin ku. Yan tuna mun yi bayani, su Yahudawa ƙetare iyakarsu wato irin suka da ƙazafi wa Maryam alaihassalam ko? Yau, wadda ita kuma ta tsarkaka daga wannan har abada. Suka ce ta zo da ɗa ba uba. Mutumin da ya zo da ɗa ba uba, me hukuncinsa, me za a kira shi? Wannan guluwin su kenan. Da su kuma Nasara, saboda tsananin girmamawa ga Isa alaihi salam, kasancewar sun girmama cewa an haife shi ba uba, sai suka ce Allah ne ubansa. Ai ɗan Allah ne. Kaga duk guluwi ne. Wannan sun yi guluwi sun ce shi ɗan Allah ne, wancan kuma sun tsaya can suna gani ma gashi haka. Wanda kalma in ba bai hude ba, wato ba wanda ke iya faɗanta haka hankali kwance. Domin mun yi wannan bayani. Kar a zurfafa, kar a tsaya kuma sama-sama, ba haka ba? Kuma in ka kalli addini ai duk haka yake. Kar ka yi guluwi, ka zaƙe, ka fi kowa iyawa, ka fi mai kora shafawa. Kar ka yi. Sannan kar ka zama tsaya sama, mu ƴan baruwanmu ne, a wallahi kaza kaza, ai mu baruwanmu. Kuma kar ka yi wannan, kai haka ka yi yahudanci, in ka yi wancan ka yi nasaranci, in ka yi wannan ka yi yahudanci. Yawwa, dole musulmi kowa ya yi shi da ruwansa, inda ya yarda musulmi ne. Amma ka ce a kai ba ruwanka, ai ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba. Yawwa, in dai kai musulmi ne to da ruwanka. Yawwa, amma kai musulmi ne ba mai zurfafawa ba, ba mai ƙetare iyaka ba. Ƙetare iyaka in kana ganin kaza wanda wasu kaza ne. Shi ke kawo ana raɗawa waɗansu mutane suna daban-daban. Na fata na fahimta.
Kaga ai mun ambata muka ce Mutarrif yake cewa abin da ake kira kyakkyawa alhasana shine tsakanin wannan sayyi'a guda biyu, shi ake kira kyakkyawa, tsakanin zurfafawa da kuma tsayawa sama, tsakanin yahudanci tsayawa sama sama kai ba ruwanka, da kuma kiristanci nasaranci mutum yana ƙetare iyaka. Suka ce Isa ai Allah ne ko dan Allah ne. Wala taglu fi shay'in min al-amri muqtasid, ba haka muka ce ba? Kar ka zurfafa komai, ka tsakaita, ka tsakaita. Alayka bi awsatil umuri fa innaha najatu, shine tsirar. Wala taqulu ala allahi illa al-haq, kuma kar ku gaya wa Allah komai in ba na gaskiya ba ne. Ubangiji yake gaya musu duk abin da za ku faɗa ku dangana ga Allah, ku tabbata wannan abin gaskiya ne. Ai la taqulu inna lahu sharikan aw ibnan, kar ku ce Allah yana da abokin tarayya ko kuma yana da ɗa, kar ku faɗi wannan. Shi ma wannan bayanin mun yi shi. Da sana aka ce innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah, haka ne yaran mu ko? Yawa, Isa kawai kaga aka yi amfani da innama ko? Shi ma mun ambace shi. Kai amfani da innama, innama tana takaitawa kawai in ta zo to magana ta biyo bayanta, to magana ta tsaya nan. Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah. Almasihu Isa ibn Maryam ba kowa ba ne sai manzon Allah kawai, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Ana fahimta ko? Mun yi bayanin sa akan maganan i'rabin sa satin da ya wuce ko? Almasihu Isa ibn Maryam, Almasihu Isa muka ce mubtada ne da labari. Mun yi waɗannan bayanan, ba buƙatar mu maimaita. Amma in an fahimta, Ubangiji wajen bayanin Isa alayhi salam sai ya bayani kwata-kwata yadda za a gane innamal masihu, ai kaga sunansa ne. Allah yana iya tsayawa nan, amma sai ce Isa, sannan kuma ya ce me? Ya ce Ibnu Maryam. Ibnu Maryam, a gane shi ake magana ba wani ba. Sannan aka ce Rasulullahi, manzan Allah ne, wa kalimatuhu, kuma kalimar Allah ne. Na fata ana fahimta. Tana shi ma wannan bayanin mu yi, duk mutumin da za a danganta shi ga mahaifiyarsa, a ce shi ɗa ne ga mahaifiyarsa, tun daga nan ya faɗi, ya faɗi a ce masa Allah. Ana fahimta ko? Isa alayhi salam aya ne na Allah, aya ne na Allah. Aka haife shi ba mahaifi ba uba. Ake danganta shi da mahaifiyarsa Maryam alaihi salam. So wanda ake dangantawa da mahaifiyarsa shine za a koma a ce kuma Allah ne? Kaga akwai rashin hankali a ciki. Ko ba shi? Akwai rashin hankali a ciki. Ba zai yiwu har abada. To sannan kuma Isa alaihi salam wanda suke cewa Allah ne, ai an san lokacin da ba shi. Ba haka ba? An san tarihin da aka haife shi. Gashi har ana jinginawa ana cewa ana bikin haifuwarsa, ranar haifuwarsa. Tare da dai kawai shaci faɗi ne. Eh, su ma sun faɗa, sun yadda. Kawai ana yi ne, biki ne na wasu sarakuna can aka ɗora ana yi, amma ba haƙiƙa ba ne. Yau wasu su ma su yadda da ranar ba, abin da ke ƙoƙarin kai gare shi kenan, wasu yadda da ranar. Saboda haka waɗansu suke yi 15 ga watan Januwari, ina ji 15 ne ko 17. Yau kuri, na? A Januwari muke ce mata, ba abin nan, ba abin nan ba, ba Disamba ba. Ba Disamba ba. Kiristoci irin na gabas ɗin nan wajen Soviet kaza duk ba 22 suke yi ba. Wajen 15 ne ina ji, 15 ga watan Januwari suke nasu maulidi, suke nasu maulidi. Eh, ina fata ana fahimta. Su ma ba su yadda ba. So wanda tarihinsa an san shi, an san lokacin da ba shi. To in an ce Allah ne, to kafin a haife shi ba Allah? Shi kenan, a ba Allah. Tunda ai ana jira a haifi Allah. Kaga akwai wauta a ciki. Akwai wauta a ciki. Sai daga baya aka ce a an haifi Allah. Subhanallah. An haifi Allah. To da can duk wa ke gudanar da duniyar da rayuwar da kaza kafin shi? Kaga Na'am? Eh, sun manta alga ta mana. So shine yake cewa wa haqqul ilah, haƙƙi na Allah abin bauta wanda ya cancanci a bauta masa, an ya kuna qadiman la muhdithan, ya zama ƙadimi maras farko, amma ba wanda an san tarihinsa ba. Ana fahimta ai ko? To shine inda muka kwana a ramma, muka ce Allah bai lam yazkurillahu azza wa jalla imra'atan, Allah bai ambaci wata mata, Wasammaha bismiha, ya ambace ta da sunanta, fi kitabi, a cikin littafinsa Alƙur'ani, illa Maryam, sai Maryam kawai, ibnatu Imrana, ya Imrana, ita kadai Allah ya ambata a cikin littafinsa da sunanta, ya ce Maryam kadai. Fa innahu zakara ismuha fi nahwa min 30 mawdi'an. Muka ambata muka ce ya ambaci sunanta a cikin Alkur'ani, ya maimaita, ya faɗa, ya maimaita kwatankwacin 30, wato so 32 in ka koma wajen lissafi. Da biyar ko da biyu alga ta wannan. To kai a dai sake bincikawa, sake bincikawa, 32 ko da biyar. Shi yasa malam nan kai malamai ka bar su kawai. Sai ce fa innahu zakara ismuha fi nahawin, kwatankwaci, min 30 mawdi'an, kwatankwacin sau 30. Sai bai yanke ba, bai ce 30 ba, yawwa, ya ce kwatankwacin 30, yawwa, 30, 32, 32. Ana fahimta? Li hikimatin, saboda wata hikima zakaraha ba'dul ashraf, waɗansu malamai sun ambaci wannan hikima. Hikiman nan ita ce fa inal muluka, shi Qur'ani da ake magana ɗin nan, ai da harshen Larabci aka saukar da shi ko? Da duk littafin da aka saukar da harshen Larabci za ka samu duk ƙa'idojin wannan harshen, ko kuma kowane harshe, duk littafin da aka saukar da kowane harshe, to dole ne duk ƙa'idojin wannan harshen ya zama ya tattara shi ya haɗa. Haka ne? Kamar yadda Ƙur'ani ya tattara duk abin da ake kira Larabci. Haka ne? Da Larabawa, da yare daban-daban na Larabawa, lahaja daban-daban ta Larabawa. Ana fahimta ko? Yauwa. To abin da suke cewa shine malamai, sarakuna da shugabanni na Larabawa, la yazkuruna hara'irahum fil mala, ba sa ambatan ‘ya'yansu ko matansu su ambaci sunayensu a cikin jama'a haka. Jama'a, matata wance kaza, ba sa yi. Laraba ba sa yi. Ni da ke ko Hausa ba ma yi ai, ko muna yi? Mutum ya zo gaban jama'a ce matata wance, ba ji nake kamar ba ma yi mu ba. Ba ma yi. Ana fahimta ko? Ba sa ba da sunayensu haka kurun su zubar. Bal yukan nuna ani zauja, sukan mata su mata alkunya bil irsi, sai amarya ta wance ko amarya ta, ba sa ambatan ma wance sau da yawa, amarya ta kaza kaza ko uwar gidana kaza kaza, ba haka ba? Yawa, uwar gidana kaza kaza, ko kuma wani iyali, ko kuma iyali na kaza kaza, an san wa ake nufi. Haka ne? Da dai sauran irin wannan abin da suke yi kenan. To fa in zakarul ima'a, a mai da hankali, idan suka ambaci kuyangunsu bayansu mata, lam yukannu anhunna, ba sa alkunya, ba sa ɓoye su. Walam yasunu asma'ahunna an dhikri wa tasrihi biha, ba sa kiyaye sunayensu daga bayyanawa. Bayyane suke bayyanar da sunayen bayinsu, kuyangunsu mata, wance, ba sa alkunya, ba sa wance uwar wane ko ‘yar uwar wane ko kaza, ba sa yi in dai baiwa ce. Ana fahimta?
Falamma qalatin nasara fi Maryam ma qala, lokacin da nasara suka faɗi abin da suka faɗa dangane da Maryam, abin da Allah bai yarda da shi ba, wa fi ibniha, haka ma a cikin ɗanta shi ma suka faɗi abin da suka faɗa cewa shi Allah ne ko ɗan Allah ne. Ita ma waɗansu suna cewa Allah ce Maryam. Eh, ƙwarai da gaske. To shikenan, sarraha Allahu bismiha, sai Allah in ya tashi ambatanta sai ya bayyana da sunanta domin a gano me za a gano cewa bai wassa ce ba me ba, ba matarsa ba ce ba, bai wassa ce ba matarsa ba ce ba. Walam yukanni anha bil umum wal ubudiyya, bai mata alkunya da umuma, a ce mamar Isa misali, mamar Isa alaihi salam, Allah bai yi wannan ba. Ko kuma ubudiyya, a ce baiwar Allah Maryam kaza. Ana fahimta? Allah bai yi haka ba subhanahu wataala. Allati hiya sifatullah, wanda ke wannan duka sifa ne ga ita Maryam alaihi salam. Wa ajara kalama ala adatil arab, sai Allah ya gudanar da magana akan Maryam akan al'adar Larabawa a wajen maganar su fi zikiri ima'iha, a wajen ambatan kuyangunsu bayan su mata. Baiwarsa ce Maryam, baiwar Allah ce, ba haka ba? To tunda zai ambaci baiwarsa, sai ya ambace ta kamar yadda Larabawa suke ambatan bayinsu mata, kuyangunsu. An gane hikimar? Shi yasa Allah subhanahu wataala cikin hikimarsa bai taɓa alkunya wajen ambatan Maryam ba, kai tsaye yake ambatanta, ya ambace ta sau 30 da wani abu. Ina fata an fahimta. Ai ko annabawan Allah waɗansu su ba ambace su sau 30 da wani abu, wasu daga cikinsu, alaysa kazalika? Wasu daga cikinsu, da yawa daga cikinsu, amma ka ambace su sau 30 da wani abu. Algasa wasu biyu, wasu uku. Ina fata an fahimta. Wannan ita ce hikima ta Allah subhanahu wataala wajen ambatanta da yawa a cikin Alƙur'ani, kuma an ban ambatan sunanta tsirara tsirara, yanci tsirara Maryam kai tsaye, saboda wannan hikimar. Kuma hikimar ta bayyana. Kun ga wannan kenan. Sannan aƙida ne, itiƙadi ne, anna Isa alaihi salam, cewa Isa alaihi salam la aba lahu, baya da mahaifi. To wannan wato mutum ya mayar da shi aƙida a cikin zuciyarsa, wannan wajibi ne. Wajibi ne zuciyarka ka yadda cewa Isa alaihi salam baya da mahaifi. Aya ne na Allah. Allah ya halicce shi ba mahaifi, da mahaifiya kawai. To wani aƙida ce. Kar mutum ya yadda wani aƙida ta kwance masa ko a kasa samunta a cikin zuciyarsa, baya da mahaifi. Fa in takarrara ismuhu mansuban lil ummi, idan sunansa ya maimaitu ana jingina shi da mahaifiyarsa, Isa alayhi salam ana jingina shi da mahaifiyarsa. To duk lokacin da ka ji an jingina shi da mahaifiyarsa, to zuciyarka ta ji abin da ya wajaba, kai kuma ka yi itikadi cewa bai da mahaifi. Allah haka ya ga dama ya halicce shi, bai da mahaifi. Min nafi abi anhu, gefe ɗaya ka kore mahaifi daga gare shi, daga Isa alayhi salam. Gefe na biyu, watan zihil ummi at-tahira min maqalatil yahud, sannan ka tsarkake mahaifiyarsa daga maganganun Yahudawa wanda suke jingina mummunan magana zuwa gare ta da kuma shi. Mutum ya kore wannan kuma ya tabbatar da wancan rashin uba, amma ya kore, wato ya tabbatar da tsarki wa mahaifiyarsa. Ba wani aibi a cikin wannan aya ce ta Allah kawai, wanda ke nan gaba za mu ƙara bayani a kanta. Yahudawa su suke wannan, su kaɗai. Shi ne malam ya ƙara da tsine musu, ya ce la'anahumullahu, Allah ya tsine musu.
Mu ma mun ce Allah ya tsine musu. Tsine musu. Gashi nan suna gallazawa ƴan uwanmu. To kaji. Wannan shine hikima. Da sannan in muka ci gaba arama ya ce wa kalimatuhu ko? Kalimar sace Allah subhanahu wataala alqaha ila Maryam. Kalimar sace wadda ya jefa wa Maryam, jefa wa Maryam, alqaha ila Maryam. Huwa mukawwanun. Wato kalima ɗin nan ita ce wadda ta ƙunshi bi kalimati kun, da kalimar kun kasance. Kun shikenan fakana bashara, shikenan sai gashi ya fito mutum. An gane ko? Yawwa, min gairi abin, ba uba. Kun fa yakuni kenan na Ubangiji. Kun kasance a haife ka bi gairi abin, fakana sai kasance. Shikenan, to me illa a ciki? Duk sauran abubuwa fa Allah ya halicci abubuwa duka cikin haka kun fa yakuni, ba haka ba? Haka Allah ya halitta su. Ba wani dalili, ba don me. Me yasa Allah ya halicci sammai? Me yasa Allah ya halicci ƙasa? Don kawai mu zo mu zauna? Ganin dama Allah ne, babu. Ganin dama Allah. Haka Allah ya shata zai yi, haka yi. Ina fata ana fahimta. Na. To sannan ya ce wakila kalimatuhu, domin malamai sun yi ta bayani kalimatuhu ɗin wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Wannan fassara ta da yake nan. Kalimatuhu alqaha ila Maryam. Kalimar sa wadda ya jefa wa Maryam alaiha salam shine kun fakana, shikenan fakana bashara na dai kenan. Wakila aka ce kalimatuhu ai bisharatullahi ta'ala Maryam alaiha salam, bisharar da Allah yi wa Maryam alaiha salam. Ba Allah ya mata bishara ba? Wa risalatuhu, da risalarsa ilaiha ala lisan Jibril, ta harshen Jibril alaihi salam. Wa zalika qawluhu ta'ala iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin min ismihi al-Masih Isa ibn Maryam wajihan fi dunya wal akhirati wa min al-muqarrabin. Min al-muqarrabin. Wannan ita ce kalima. Iz qalatil mala'ikatu ya Maryam inna Allaha yubashshir, wannan bushara da ita ce kalimar. Yubashshiruki bi kalimatin minhu, da wata kalima daga gunsa. Me kalima? Shine sunan wannan kalima shine Isa, ismuhu Almasih Isa ibn Maryam. Almasih Isa ibn Maryam. Kaga na biyu kenan. Sannan na uku aka ce alkalima hahuna bi ma'ana al'aya, ana nufin aya ne. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, kalima ɗina ana nufin aya saboda ya jefa wa Maryam alaiha salam. Wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Wa saddaqat, ta gazganta, bi kalimati rabbiha, ta kalmomin Ubangiji. To me kalimati rabbiha ana? Ayat rabbiha, ayoyin ubangijinta. Ana fahimta? Yawwa. Can suratul Luqman arama aya ta 27. Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu yawwa sab'atu abhurin.
من بعده
Sannan ya ce mi arama?
ما نفدت
Ma nafidat kalimatullahi. Duk koguna kaza duk ai ta rubutawa. Ma nafidat kalimatullahi, da kalmomin Allah ba su kare ba. Me ake nufi da kalimatullahi anan? Ayatullahi. Ana fahimta? Ayoyin Allah su kare ba. Isa alayhi salam mu ambata muka ce yana da sunaye guda huɗu, arba'atu asma. Ana kiransa Almasih, sunansa ne. Ana kiransa Isa, sunansa ne alayhi salam, shine ainihin suna. Ana kiransa Kalima, ana kiransa Ruh. Duk sunan Isa ne alayhi salam. To sannan idan muka ci gaba da a wajen ayar, ya ce wa ruhun minhu ko? Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu ko? Sannan ruhi ne minhu, daga gunsa ruhi. Me ruhi?
Wannan kalmar ruhi ita ce ta ƙara durmuyar da nasara a cikin ɓatarsu. Auqa'a nasara fil idlal faqalu Isa juz'un minhu. Tunda Ubangiji ya ce wa ruhun minhu, ruhi ne da gunsa. Suka ce a Isa kenan wani ɓangare ne na Allah. Kun gani ko? Allah ya ce ruhun minhu, so kenan ɗansa ne. Abin kenan ɗan Allah ne. Tunda ya ce ruhun minhu. Kaga wannan jahilu wa dallu. Yawa, saboda jahilcinsu suka ɓata. Wannan an so shi kamar haka. Na ɗaya, Ubayyun Ka'ab. An so shi ne kamar guda nawa? Guda takwas. Ubayyun Ka'ab yake cewa khalaqallahu al-arwah. Khalaqallahu arwah bani Adam. Allah ya halicci rayuka na bani Adam, arwah. Lamma akhadha alaihimul misa. Kun san waɗannan arwah na mutane duka waɗanda Allah zai halitta duka. Ai Ubangiji ya tattara su ya riki alƙawarin su ko? Alastu bi rabbikum? Qalu me?
Bala.
Qalu bala. Ya riki wannan alƙawarin daga wajen dukkan arwah na duk wanda Allah zai halitta. Ana fahimta ko? Da lokacin da Allah ya riki wannan alƙawarin, summa raddaha ila sulbi Adam, sannan sai Allah ya mayar da waɗannan arwah duka, ya mayar da su cikin tsatso na Adam alaihi salam, tsatson Adam alaihi salam. Amma wa amsaka indahu ruh Isa, sai ya riƙe ruhi, rai na Isa alaihi salam. Alaihi salam. Falamma arada khalqahu, lokacin da Allah ya nufi ya halicce shi, in ji Ubay, arsala zalika ruhu ila Maryam. Kila ana fahimta. Yawa. Wato Allah bai mai da ruhin Isa a cikin me? A cikin tsatsan Adam alaihi salam. Yawa. Allah ya mai ba sai riƙe. Lokacin da ya tashi halittar Isa alaihi salam, dama ba ya mai da ruhin a cikin tsatson Adam alaihi salam ba. Ina fata an fahimta. To saboda haka a arsala zalika ruhu ila Maryam, sai Allah ya aika wannan ruhin zuwa ga Maryam alaihi salam. Fa kana minhu Isa alaihi salam, sai Isa alaihi salam ya kasance. Haka aka halicce shi. Faliza qala ruhun minhu, saboda haka Allah ya ce ruhi daga gunsa, ba wai wani ɓangare ne daga Allah ba. A'a, rayuwa ruhin ransa ake magana daga Allah, wanda Allah ya aje yanzu an saka shi inda za a haife shi shine cikin Maryam alaiha salam. Kila ana fahimta. Na ɗaya kenan. Na biyu aka ce hadhihi al-idafa ruhun minhu, ruhi nasa da aka raba ruhin ga Allah subhanahu wataala, an ce littafdili, wato domin a nuna fifikon Isa ne alaihi salam da yadda aka halicce shi. Wa in kana jami'ul arwah min khalqihi, daga ko da yake ya kasance dukkan abin nan rayuka duka ba su ne arwah ba, dukkan rayuka duka min halki daga halitta Allah ne, kamar yadda ruhin Isa shi ma daga halitta Allah ne. Amma Allah subhanahu wa ta'ala wato sai ya ce wa ruhun minhu domin ya nuna fifikon ruhin Isa akan sauran arwah. Kila ana fahimta. Wa hadha ka qawlihi wa tahhir baiti lit ta'ifina. Tahhir baitiya lit ta'ifina. Ka tsarkake gidana lit ta'ifina ga masu tawafi, masallaci na. Kaga Ubangiji ce baitiya gidana. Tahhir baiti wa tahhir baitiya lit ta'ifina. A lokacin duk wani masallaci ya ɗakin Allah ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma Allah ya keɓe masallaci mai alfarma ce wa tahhir baitiya ɗaki na. To haka yake kaman abin nan ruhun minhu. Kowane ruhi daga Allah ne. Amma Allah ya keɓe ruhin Isa ya ce ruhun minhu, irin wannan ruhi daga gunsa. Kila ana fahimta. Sannan na uku an ce yusamma man tazharu minhu al-ashya al-ajiba ruhan. Akan ambaci mutumin da al'amura masu ban mamaki suke bayyana ta hannunsa, Sai ambace shi ruhi, saboda abubuwa masu ban mamaki suna bayyana gare shi. Wato dafu ila Allah, sai a raba shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Fa yuqalu hadha ruhun min Allah, sai wannan ruhi ne daga Allah, saboda mu'jizoji da ake gani suna bayyana gare shi. Sai hadha ruhun min Allah, ai min khalqihi, daga halittarsa, ba wai wani ɓangare daga gare shi ba, daga halittarsa. Ina nan fahimta. Kamar yuqalu fi ni'ima innaha min Allah. Ni'ima ai ba daga Allah ake cewa ba? Abin duk abin da ya kasance min ni'matin fa min Allah, ba ka ake cewa ba? Min Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Wa kana Isa, kamar yadda duk muka sani, Isa alaihi salam ya kasance yubri'ul akmaha, yana warkar da makafi, wal abrasa, da kutare, wa yuhyil mauta, yana rayar da matattu, bi iznillah, duk da izinin Allah. Fastahaqqa hadha al-ism, saboda haka Isa alaihi salam sai cancanci wannan suna ruhun minhu, saboda waɗannan mu'jizoji waɗanda Allah ya bayyanar a hannunsa. Ana fahimta ai ko? Wakila aka ce yusamma ruhan, ana ambatansa ruhi bi sababin nafhati Jibril alayhi salam, saboda hurawar da Jibril alayhi salam yayi. Wa yusamma an-nafkhu ruhan, dama akan ambaci hurawa a ce ruhi, haka ne? Hura, mutum ya hura, ya busa, ce ruhi, li'annahu rihun yakhruju min ar-ruh. In ka hura, iska ne wanda yake fitowa daga ruhinka. Ila ana fahimta. Idan mutum ya busa, a iska ne ya fito daga ina? Daga ruhinsa. Da saboda haka ke cewa ruhun minhu, ruhun minhu. Ana fahimta? Ya zo cewa Jibril alayhi salam nafaha fi dir'i Maryam, ya hura a cikin rigar Maryam, sai mai fahamalat minhu, sai ta yi cikin Isa alaihi salam bi iznillahi, da izinin Allah. Haka ne ko ba? Sai ta yi cikin Isa alaihi salam da izinin Allah ta hanyar hurawar da Jibril ya yi a rigarta, ko wani ɓangare na rigarta. Ana fahimta? Na shida aka ce ruhun minhu ai min khalqihi, daga halittarsa, kama kala, kamar da Ubangiji ya ce wa sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Wato Ubangiji ya hore muku abin da ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasa, jami'an dukansa, minhu, daga shi Ubangiji, wato halittarsa ne. Kila na fahimta. Yau duka wato halittarsa ne, halittarsa ne. Na wakila ruhun minhu ay rahmatan minhu. Fakana Isa alayhi salam, Isa alayhi salam ya kasance rahmatan, rahma ne, min Allah, daga Allah, liman ittaba'u, ga duk wanda ya bi shi, ya bi abin da ya zo da shi, to ya kasance rahma ne gare shi. Daga ciki akwai fadar Allah da yake cewa wa ayyadahum bi ruhin minhu. Haka ne ko? Mujadala. To sannan can cikin waƙi'a da yake cewa farauhun wa raihanun, farauhun wa raihanun, ai akwai wata ƙira'a. Me take cewa arama? Wa ruhun wa raihan. Arama. Yawa, wa ruhun, maimakon farauhun wa raihanun, to sai zama faruhun wa raihanun, da ruhi da raihan. Na ƙarshe an ce ruhun minhu ai burhanu. Lokacin kira ko? To na ƙarshe ruhun minhu ai burhanun minhu, dalili, dalili daga gunsa, burhanun minhu. Fakana Isa alayhi salam ya kasance burhanan wa hujjatan ala qaumihi, wato burhani ne, hujja ne, dalili ne akan mutanensa. Isa alayhi salam. Bismillah.
Shi ne sai ci gaba da cewa ran ma fa'aminu billahi wa rusulihi, haka ne? Yawa, ku yi imani da Allah kuma ku yi imani da manzanninsa. Ay aminu bi anna Allah ilahun wahid. Ku yi imani cewa Allah abin bautawa ne ɗaya. Yawa, abin bautawa ne ɗaya. Khaliqul masih, shi halicci almasih, ba ɗansa ba ne, kuma shi ba Allah ba ne almasih. Wa mursiluhu, kuma shi ya aiko shi. Wa aminu bi rusulihi, ku yi imani da manzannin Allah. Wa minhum, daga cikin manzannin Allah akwai Isa alayhi salam. Fala taj'aluhu ilahan, kar ku sanya shi ya zama ilahan, ya zama Allah abin bautawa. Sanya shi ya zama abin bautawa. Wala taqulu thalatha, kar ku ce uku, su uku ne. Ai alihatuna thalathatu, kar ku ce abubuwan da muke bautawa uku ne. Akwai Allah, akwai abin nan, akwai Allah Uba, akwai Allah da, akwai Allah Maryam, ko kuma Allah Ruhu mai tsarki, kamar yadda can a kanim ɗinsu, bil abi wal ibni wa ruhul qudus. Al'abu Allah Uba, wal ibn Allah da, wa ruhul qudus Allah Ruhu mai tsarki. Haka suke cewa ba? Allah ya ce kar ku ce haka. Yawa, kar ku faɗi wannan. Innamallahu ilahun wahid. Kaga hujjar su akan Isa bai wuce wancan mu'jizar ba, mu'jizojin da Allah ya bayyana ta hannun Isa alayhi salam shine kawai. Alhali irin wannan mu'jizojin Allah ya bayyana da su ga waɗansu annabawa da yawa. Yanzu muka ɗauki Musa alaihi salam, shi ma Allah ya bayyana da mu'jizoji a hannunsa masu ɗimbin yawa. Alaysa kazalika? Yau akwai sandar Musa alaihi salam, wadda duk abin da yake so ta zama haka take zama. Mun ga abin da ya faru tsakaninsa da masu sihirin Fir'auna. Nan take ya shanye su, ya doke su, sai zama la haula lahum wala quwwa illa an yu'minu. Ba su da mafita, domin su sun san sirrin sihiri, kuma sun gano cewa sandan nan tashi wadda ta zo ta haɗe dukkan kayan sihirinsu, kuma tana na yadda take, to ba sanda sihiri ba ce ba, sanda ce daga Allah. Daga suka yi imani da Allah. Fir'auna ya gaba da makama ya ce, ta yaya za ku yi imani da shi kafin yi muku izini? Ta yaushe su kuma za su zauna sai ya musu izini sannan su yi imani? Yaushe zai musu izini? Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Suka yi imani, ka yi duk abin da za ka yi. To kaga wannan, kaga aya ce. Da wannan sandan ya daki kogi, kogin kawai ya tsage, ya yi hanya, hanyoyi ma. Ka kalli wannan mu'jiza, sandar guda nawa ce? Ai ba ta kai ko rabin rabin kogi ta kai. Aka ce ya dake ta, sai bi umarni ya daki kogin, kawai sai ga hanyoyi. Kuma hanyoyin ruwan ba fa wani abu aka sa Allah subhanahu wataala ba wani gini ya tayar ya dakatar da ruwan kasu zuba ba. Ya ce ga hanya nan na yi muku, ku wuce, ku wuce, ga gini ne an yi, har in kun wuce sai a roshe ginin ku. A ruwa ne, da za a taba kowa zai ji ruwa ne. Ga hanya, ga ruwa, ga ruwa. To akwai wace aya ce tafi wannan alga ta malam? Ruwa ne, ruwa, ainihin ruwa ne. Suka wuce. Mutum na ƙarshe na jama'ar Musa alaihi salam ya fice, mutum na farko na jama'ar Fir'auna ya kawo ya fice, na ƙarshe na jama'ar Fir'auna ya shigo. Sai aka umarci ruwa, aka ce me? Su koma. Su koma, bayan Allah ne. Shi kuma ruwa ku koma. Aka kawai aka bai ne Fir'auna ya so ya yi wani 419, aka ce ba yadda ba. Ya kware da gaske. To kun ga wannan shi ma aya ce. Algatan mal hannun Musa alaihi salam ya fitar yana sheƙi, yana ƙilƙalniya, aya ce. Da ba aya bace wani yayi, aya ce daga Allah. Allah ya saukar da almanu was salwa, wancan darba da ake ba mu labari, sun shiga cikin tsanani na ɗemuwa da ‘yan tsaki na salwa. Allah ya sauko musu daga Allah kai tsaye, gyararru soyayyu, kawai sai ci. Kuma aka ba su ka'ida, Gashi in kun kiyaye wannan ka'ida, koyaushe za ku ci, koyaushe za a so kuma sai suka saba. Suka saba, Yahudawa ke. To gaji. Kaga wannan shi ma aya ne. Yawwa. So in ka ce saboda wancan ne aka bauta wa Isa alaihi salam, aka ce ai Allah ne, aka ce ai dan Allah ne, to shi Musa fa? Sannan ka kalli hujjoji da mu'jizoji na Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam wanda ba su kirguwa, ba su kirguwa, ba su kirguwa. Akramukumullah. To shi kuma sai a ce me? Saboda haka abin ba haka ba ne, wancan ayoyin Ubangiji ne. Sai shi yasa saboda haka sai Allah ya ce musu intahu khairul lakum. Haka ne ko arama? Kai ku bari, ku hannu. Eh, ba a faɗa, ku hannu. Innamallahu ilahun wahid. Allah wato abin bautawa ne ɗai kawai. Innamallahu, shi ma aka yi amfani da innama. Innama wato kawai, wato Allah kawai shine ilahun wahidun, abin bautawa ɗaya. Wato kenan ba wani Allah in ba shi ba. Shine ma'anar wannan, ba wani abin bautawa in ba shi ba. Akwai na hau mubtada da labari kowanne kowanne saboda lokaci. Wato takadiri shine innamal ma'budu wahidun, wato abin bautawa shine abin bautawa ɗaya kawai. Subhanahu an yakuna lahu waladun, haka ne? Yawa, tsarki ya tabbata ga Allah an yakuna lahu walad, a ce Allah yana da ɗa. Subhanahu, Allah ya tsarkaka daga wannan. Kaifa yakunu lahu walad, ta yaya Allah zai kasance da ɗa? Wa waladar rajul, wa waladur rajul yani mushbihu lahu. In an ce wannan ɗan wane ne, to in ka kalle shi da kyau za ka ga yayi kama da wani ta wannan gefen ko ta wannan gefen ko ta wancan gefen. Haka ne ko kuma ma duka kamar amansa yayi, ba haka ba? To in an ce Isa ɗan Allah ne, to ina kamar Allah, ya ina Allah, ya Allah yake, kuma ya aka yi Isa, ina kamar da Isa yayi ta Allah? Kaga babu, babu, shirme ne kawai. Wala shabiha lillah, Allah baya da kama, baya da kama. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa duka na Allah ne. Minti 5 ne ya rage mana ko? Na'am. Abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa, wato duka duka na Allah ne. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Wala sharika lahu. Ba abokin tarayya ga Allah. Wa Isa, Isa alaihi salam, wa Maryam, da Maryam alaihi salam, min jumlati ma fil ardi wa ma fis sama. Su ma suna cikin jimlar abin da ke cikin sama da ƙasa. Alaysa kazalika? Yau, to tunda aka ce lahu ma fis samawati wa ma fil ard, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa duk na Allah ne. Alhali da Maryam mahaifiyar Isa alaihi salam da shi Isa alaihi salam duka suna cikin sama ko ƙasa. To kenan su ma na Allah ne duka. Duka jumlar halittar Allah ne. Wa ma fihi ma makhluqun, duk abin da ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasa to makhluqun, an halicce shi, halittar su akai, ba ɗa ba mata. Fa kaifa yakunu Isa ilahan, kenan ta yaya Isa zai kasance Allah abin bauta wa huwa makhluqun, alhali halittar sa akai, an san lokacin da ba shi, to ta yaya zai dawo ya zama abin bauta, ya zama Allah? Haka ba zai yi. Na'am, na'am. To malam Bukar.
Sai suka matsu Allah suke
A ƙwarai da gaske suka matsu Allah suke faɗa mana, da sun matsu sai su faɗi Allah, ƙwarai da gaske. Ai ko na dan ma haka suke, ai ko na da can haka suke. Duk lokacin da suka matsu, suka ga bala'i, suka ga fitina, kumfan kogi, bala'i kaza, sai su ce, sai su dawo ga ya Allah, in ka tserar da mu insha Allah za mu zama mutanen kirki. Amma da ya tserar da su sai su manta, dama can ƙarya suke kawai. To haka suke tun da can kai Malam Abubakar. To shine fa kaifa yakunu Isa ilahan wa huwa makhluqun, alhali halitta sa kai. To shine ƙarshe sai Ubangiji ya ce wa kafa billahi wakila, Allah ya isa ya zama wakili, abin dogaro, subhanahu wataala, li awliyaihi, ga masoyansa. Arama yana gani mu aje nan ko? Ai ba laifi insha Allah. Barakallahu fikum.
Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wannan bai kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka fi mu sanin bukatunmu na alkhairi, Allah ka biya mana su. Allah ka biya mana su. Allah ka biya mana su. Ya Allah, muna roƙonka ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'o'inmu. Ya Allah, ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'o'inmu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'o'inmu. Marasa lafiyarmu, ya Allah ka ba mu lafiya a duk inda muke. Ya Allah ka ba mu lafiya a duk inda muke. Ya Allah ka ba mu lafiya a duk inda muke. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Marasa aikin yi cikinmu, ya Allah ka ba su aikin yi nagari. Masu shi, Allah ya taya su riko. Masu sana'a, sana'o'i daban-daban, ya Allah ka taya su riko. Allah ka sanya albarka a cikin ayyukansu da sana'o'insu, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wanda suka ritaya, Allah ya shiga cikin al'amarinsu. Allah ya iya musu. Allah ya iya musu. Allah ya iya musu. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Allah ya ji kansu. Allah ya sa sun huta. Kuma tamu in ta zo, Allah ka ba mu cika da imani. Ka ba mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.